Ayoyi da suka biyo bayan bayanin da Allah ta'ala ya yi mana na wasafta halin ranar alkiyama da irin tsanance-tsanance da firgici da yake cikin wannan rana. Wannan shi ne bayanin da ayoyin da suka gabata suka yi bayani. Da waɗannan ayoyi kuma da muka tashi yau, za mu je da Allah ta'ala ya mana bayanin yadda mutane suka rabu zuwa kaso biyu, ko inda halitta suka kasu zuwa kaso biyu. Akwai taɓaɓɓu, akwai masu arziki. Ma'ana waɗanda suke sun taɓe da waɗanda kuma suka azurta. To shine Allah ya ce kuma za Allah zai faɗi kowanne da kuma sakamakonsa, kuma kowanne zai faɗi dalilin da ya sa waɗancan suka kasance taɓaɓɓu, dalilin da ya sa kuma waɗannan suka kasance masu azurta, masu arziki. Allah ce fa amma man tagha, a wannan rana ta alƙiyama, ce kaga dai wanda yake tagha, ya yi ɗagawa, shine ya ƙetare iyaka, ya kai ƙololuwa wajen saɓon Allah da kafirci, shine tsaga, ya wuce iyaka wajen fanɗarewa. To me wannan? Wa asarar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, ya fifita rayuwa ta kusa mai karewa, ita ce rayuwar duniya, akan rayuwa wadda take ta biyu, kuma ita ce kuma wanzajjiya, shine rayuwar lahira. Sai ya fifita ta duniya akan ta lahira. Me yasa? Domin ta duniya a ita ce ike cikinta, ita ya sani. Amma maganar lahira da Allah ya sanar da ita a cikin littafinsa da harshen manzanninsa, shi wannan a'a bai damu da ita ba. Ma'ana fifitawa shine bin sha'awa-sha'awi waɗanda Allah ya haramta da kuma ƙin yin aiki domin tanadi ga ranar alkiyama. Kowa ya riga ya sani a rayuwar ta duniya, mai hankalin aka ce da shi an kai kaza zai haifar maka da matsala, to ba za ka yi ba. Yin kaza kuma shi zai haifar maka da alheri, sai ga mutum ya yi. To shi ne haka ake so haka rayuwar lahira take. Amma wanda bai haka ba, shine ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira. To wanda yake da wannan ɗabi'a da aka ambata, to fa innal jahima, to haƙiƙa wutar jahimu, hiya ma'awa, ita ce makoma, ma'ana ita ce makomarsa. Zai shiga wutar jahimu ba don komai ba, domin ya kai matuƙa wajen saɓon Allah, ya kai matuƙa wajen yin ayyuka na kafirci, sannan kuma bai ɗauki rayuwar lahira da muhimmanci ba, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira. To wannan ba shi da wani gida, ba shi da wata makoma sai wutar jahim. Allah ya kiyashe mu. Allah ce wa amma man khafa maqama rabbi, amma wanda ya ji tsoron girman ubangijinsa, ko wa amma man khafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa. Kalmar maqam zaka ji ana mata fassara guda biyu. Wasu na fassara ta da matsayi, matsayi, wasu na fassara ta da kuma maqam, tsayuwa. Ma'anarta ta majaz tana zuwa akan wato matsayi da girma, shine aljalala wal muhaba, kwarjini da girma. Sai ce kaga wanda yake ya ga girman Allah, ma'ana ya ga buwaya ta Ubangiji, yana ganin wato Ubangiji yana da girma, girman Allah ya gani da buwayarsa da ɗaukakar Allah ya gani. To shine ma'ana ya ji tsoron girman Allah, ya ji tsoron jalala da mahaba ta Ubangiji. Ka san ko a Hausa ana cewa, amina ana cewa ai a maqam, maqami Matsayina to makami kuma tsayuwa ta. Ita za ka samu mutane suna fassarawa, kuma kowanne ma'anar ta yi daidai da shi. Wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangiji, wanda ya ji tsoron wato girma da buwaya ta Ubangiji. Dama yana ɗaya daga cikin kyawu na kalmomin Alkur'ani, yadda Allah zai a cikin lafazan Alkur'ani wani lafazi da in ka ɗauke shi ba mai iya tsayuwa a irin wannan lafazin in ba shi ba, domin yana kunshe da saƙonni da yawa. Kaga wannan aka ce tsoron abin nan, tsoron girman Allah da tsoron gamuwa a wajen Allah, to ai dukkanin su abin da ake jin hankalin mumini shi ke. To wanda yake yana da wannan matsayi, to wa nahan nafsa anil hawa, farko dai ina ganin girman Allah, ko yana tsoron tsayuwarsa Allah ya titsiye shi a ce me isa kai, me isa baka yi ba, to yana tsoron haka. To abu na biyu kuma, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa gabarin soye-soyenta, ya hana zuciyarsa gabarin soye-soyenta, ma'ana ya tsawatar da ita gabarin saɓon Allah, ga abin da Allah ya haramta, ya kame ta ga bin sha'awowi wanda su ne za su kai mutum zuwa ga abin da Allah baya so, amma shi sai ya hana ransa zuwa wannan. To fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika aljanna ita ce makoma, ma'ana ita ce makoma ga wannan. Wannan ayoyi su ne ma'auni da mutum zai iya sanin matsayinsa a wajen Allah. Su ne ma'auni da mutum zai san cewa shin wai ni na fi hanya irin ta yadda ake samun aljanna, ko ko na fi hanya ta inda mutum yake tsintar kansa a cikin wuta. Wayannan ayoyi za su zame maka wato izina, domin sai ka ga cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙetare iyaka wajen dokokin Allah, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke bin sha'awa-sha'awansu, sha'awa-sha'awai abin da rai take so, kana saɓa wa Ubangiji. To mutum ya san yana daga cikin wayannan, to shine fa ash-shaqiyyu al-mu'azzab, shine taɓaɓɓe wanda Allah zai azabtar a wutar jahim. Amma wanda kuma ya ga cewa yana yin ɗa'a ga Ubangijinsa, kuma yana kiyaye dokokin Allah, yana tsoron Allah, kuma yana kai kawo duk abin da ya san Allah ya yarda da shi, na ƙoƙarin ya ga yayi, kuma yana hana ransa akan ta yi abin da yake bai dace. To in mutum ya ga cewa yana ya auna kansa akan wannan, to lalle yana yin lalle wannan yana daga cikin wato wanda yake masu azurta, wanda yake yin ɗabi'un da Allah yake ba wa bawa aljanna da su. To mutum a nan sai ya auna kansa don ya san matsayinsa kuma ya san makomarsa. Allah ya kiyashe mu. To da Allah ya mana bayani kuma sai Allah sai ya ambata mana matsayin waɗanda suke karyata alkiyama, waɗanda suke yin izgili ga labarurrukan da ake faɗa na alkiyama. Waɗannan su ne daga ciki akwai mushrikai waɗanda lokacin da suka ji labarin alkiyama da yadda Allah yake siffanta alkiyama da siffofi wanda suke masu ban tsoro, Allah yana kiran alkiyama da at-tamma, da as-safa, da al-qari'a. Sai su dinga faɗa suna yin izgili. To ita wannan alkiyamar yaushe Allah zai samar da ita? A wani lokaci Allah zai tsayar da ita? A ina za ta afku? Yaya za ta afku? A faɗa mana yaushe ne don mu lissafi mu gani, a faɗa mana ranar. To shine Allah sai ke bayani a wannan aya akan masu irin waɗannan maganganu. Allah ce yas'alunaka 'anis sa'ati, suna tambayanka ya Rasulullah 'anis sa'ati game da alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne lokacin afkuwarta, yaushe za a tsaye da alkiyama. Allah ce fi ma anta min zikiraha, Me ya gamin ka ya Rasulallah da ambatan lokacinta? Me ya gamin ka? Ma'ana ba shine aikin ka ba. Me ya gamin ka? Ma'ana in ce me ya gamin ka, ma'ana Allah ta'ala bai aiko manzanni ba akan su ce da mutane ranar kaza za a yi alkiyama, ba haka Allah ya aiko su. Abinda Allah ya aiko su shine wanda Allah zai faɗa, sai ya aiko su su gargaɗi mutane game da wannan rana, amma ba ayyana wannan rana ɗin ba. Shine ce fi ma anta min zikira, me ya gamun ka da ambatan lokacinta? Babu wanda ya san, ba ka san lokacinta ba, domin yana daga ilimin gaibu wanda Allah yake banci saninsa zuwa gare shi. Shi na shi ila rabbika muntahaha, ai ƙarshen saninta, makomarta, ila rabbika yana ga Ubangijinka ya Rasulullah. Sanin alkiyama a bisa ayyanawa a ce ranar kaza ga watan kaza lokaci kaza za ta afku, ma'ana duniya za ta yi shekara kaza ko za ta yi kwana kaza ko lokaci kaza in yayi wannan lokaci ne alkiyama, ila rabbika, wannan yana ga Ubangijinka. Shine muntahaha, ƙarshen saninta, tikewarta, na ce tikewa ma'ana saninta, tikewarta ila rabbika yana ga Ubangijinka ya Rasulullah. Babu wanda ya san lokacin alkiyama sai Allah. Hatta mala'iku ma bisa lokacin alkiyama. Haka nan manya-manyan manzanni bisa lokacin alkiyama. Sai Allah ce innama, cewa kai anta, kai ya Rasulullah, munziru man yakhsha, mai gargaɗin wanda yake tsoronta. Wato wannan shi da yake kana mai gargaɗi ne, kana yin gargaɗi ga wanda yake tsoronta, shine wazifa ka ya Rasulullah, amma ba faɗar yaushe ne alkiyama ba. Ka annahum yawma yarawna, kai ka ce waɗannan kafirai a lokacin da za su ga alkiyama, yawma yarawna, sun za su ganta, to ka annahum, kai ka ce su za su ce lam yalbasu, su ba su taɓa zama ma a duniya ba, illa sa'atan, illa ashiyatan, sai wani ɗan yammaci, aw duhaha, ko wani ko hantsin nan nata. Masu inkarin alkiyamar nan a ranar alkiyama ga abin da za su yi tsammani, za su ce su ba su ma zauna a duniya ba, sai dan in ma sun zauna sun ƙi tunawa wani ɗan yammaci kawai suka zauna a duniya, ko wani ɗan hantsinta ne suka zauna a duniya, tare da cewa sun shafa kwanuka da shekaru a duniya. Allah kiyaye, Allah gane da mu.
Allah ƙara farantawa.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فأما من طغى.
فأما من طغى.
وآثر الحياة الدنيا.
وآثر الحياة الدنيا.
فإن الجحيم هي المأوى.
فإن الجحيم هي المأوى.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
فإن الجنة هي المأوى.
فإن الجنة هي المأوى.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
فيم أنت من ذكراها.
فيم أنت من ذكراها.
إلى ربك منتهاها.
يخشاها.
إنما أنت منذر من يخشاها.
كأنهم يوم يرونها لم